المنشور في السماء مناديا حي على العزاء، إذن هو المحرم على القلوب خيم، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا أبي عبد الله الحسين عليه السلام. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Hasken Shari'a. Kamar yau da kullum, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Muhammad Ali, kuma Allah Ta'ala ya ba malam dama halartowa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, Allah Ta'ala ya ba mu daman halartowa a cikin wannan wuri da za mu kawo muku ci gaban shirinmu tare da babban bakonmu. Amma dai kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ku amshi wannan saƙon.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Idan ba a manta ba, shi dai wannan shirin namu mai suna Hasken Shari'a, malam ya fara yi mana karatu ne akan abin da ya faru bayan shahadar Imam Hussein alaihi salam, wanda jiya malam yana mana karatu ne yanda Ahlul Bait alaihi salam suka samu kansu a garin Sham, da yanda aka shiga da su cikin garin Sham. Kuma malam yana karanta mana a kisan wani bawan Allah, ko kuma in ce wani sahabin manzon Allah mai suna Sahal bin Sa'ad, wanda insha Allahu za mu so malam ya ci gaba daga inda ya tsaya. Akarmakallah, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri wanda muka saba tsokaci kan abin da ya shafi abubuwan da suka auku bayan shahada ta al'imamu Hussein alaihi salam. So babu ko shakka cewa wannan al'amari ga duk wanda yake masoyi ne na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, idan ya karanta littattafai na tarihi ya ga irin abin da aka yi wa Ahlul Bait alaihi salam na cin mutunci da cin zarafi da abin da ya kama da haka, to zai ji ciwo a cikin zuciyansa, zai ji kuma raɗaɗi na zuciyansa, wanda wannan raɗaɗin ya samo asali ne saboda shi yana son manzon Allah, saboda kuma yana son Ahlul Bait alaihi salam, dole ya ji wannan raɗaɗi ɗin. Wannan ta janibin wanda ya imani ma kenan da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ta janibin kuma wanda yake da tausayi, ko da ba musulmi ba ne, idan ya ga abin da aka yi wato ƙananan yara da abin da ya kama da haka, zai ji zuciyan shi ta karɓi wannan raɗaɗi ɗin. Wannan kuma saboda ɗabi'a ne na ɗan adam, wato an gina ɗan adam akan tausayi, an gane ko? So kake ta janibi guda biyu zai iya yiwa mutum ya ji raɗaɗin abin da aka yi wa su iyalai na manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alayka ya aba Abdullah wa alal arwahi allati hallat bi fina'ik, alayka minni salamullahi abada ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar wa la ja'alahu Allahu akhir al-ahd minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn Wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So kamar yadda kuka faɗa jiya, muna cikin bayani ne ka abin da ya shafi tattaunawa wacce ta kasance tsakanin Sahal ibn Sa'ad da kuma Sukaina bintul Hussein a lokacin da ya tambaye ta buƙata, kuma ya gaya mata shi kowane ne misali. Wannan mun karanta shi, ya riga ya gabata, illa iyaka muna cikin karanta wata tattaunawa ce tsakanin wani dattijo wanda ya zo ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa iyaz billah. Kasantuwar jiya ina cikin karanta shi matanin nema a gurguje na karanta shi ko fassara shi, ban yi wa masu kallon mu ba, amma dai na faɗi madumunin, na faɗi ma'anan abin da ita tattaunawan ta kasance. Wanda shi wannan dattijo ya zo yana yin maganganu akan cewa ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wa iyaz billah ya yi ma ahlul bait irin wannan aika aika din. A ƙarshe Zainal Abidin Ali alaihi salam ya yi masa mi? Ya karanta mashi wato wasu daga cikin ayoyi na Alkur'ani wanda suke magana ka abin da ya shafi ahlul bait alaihi salam. Kuma shi sai daga baya da ya fahimci cewa waɗannan ayoyin sun sauka ne ga shi wannan mai magana ɗin, kuma su ne aka yi ma wannan aika-aika. Daga baya sai shi wannan dattijo ya dawo mai suna Sheikh, ya dawo daga baya ya taraju, ya yi nadama akan maganganun da ya faɗi na cewa ya faɗa ma iyalan manzan Allah maganganun da ba su dace da su ba. Da ya san su ne da bai faɗi waɗannan maganganu ɗin ba. To amma yanzu da yake ya sani, sai me? Sai tawaye daga dukkan wanda ya tarayya akan kisa da aka yi masu su ahlul bait alaihi salam. Bal ma sai ce ya yi wa ɗan adam duk ayyau dukkan mutane tawaye da aljannu, matukan dai suna nuna ƙiyayya akan manzan Allah da kuma ahlul bait alaihi salam. Idan ba kuma ta ba, gafarta malam, jiya mun faɗi wannan kissan ne a cikin littafi na wato Maqtal Hussein na lil Khawarizmi. Muka ce kuma a cikin littafi na Ad-Durru al-Mansur shi ma yayi isharan wannan ruwaya din, wannan tattaunawa din. Illa iyaka shi bai zo da ita ba wato tafasil kamar yadda shi mai littafin Maqtal ya zo da ita wannan tattaunawa din. A gurguje, wal Allah ya zamanto na karanta wasu masu kallon mu abin da ke cikin shi wannan littafi na Ad-Durru al-Mansur fi Tafsir bil Ma'thur li Jalaluddin Suyuti, wanda ya wafati ta shekara ta 911, inda aka buga littafi din a wato Alkahira ne, ba ma Beirut ba ne ba. Bugu na, na'am, bugu na taba'a thaniya kenan zai kama a nan wurin. Taba'a al'ula, afwan.
Ko za ku gwada ma masu
al'ula na'am, zan nuna masu kallon mu wanda aka buga shekara ta 1424 na hijiriya, yayi daidai da shekara ta 2003 na miladiyan Isa dan Maryam. Shi wannan littafi, wala Allah zai zamantawa al'umma sun gani, gashi nan a rubuce. Tafsir ne na wato Jalaluddin Suyuti. A cikin zailan aya ta Suratul Shura ya kawo wannan hadisi a gurguje, kuma ya kawo magana hadda irin tsaye wanda aka yi wa ahlul bait alaihi salam, tsaida wanda aka yi musu akan daraj, akan matattakala ta masallaci. Nan ma ya yi ishara, wanda wannan mun ci ajiya wato ba ƙaramin cin mutunci ba ne, ba ƙaramar tozartawa ba ce ba ga ahlul bait alaihi salam.
Tozartawa ba ne, na'am.
A cikin shi wannan littafi, mujalladi na 13, a shafi na 150 daidai, ga abin da yake cewa: wa akhraja Sa'idu ibn Mansur an Sa'id ibn Jubair, a lokacin da ke karanta wannan aya din wanda yake cewa illa mawaddata fil qurba, qala qurbayar rasul, sai ke cewa ai abin da ake nufi da qurba ɗin nan su ne a nan wurin, wato me ake cewa qurba din manzon Allah. Daga nan kuma sai ƙara karanta wata aya wadda ake ce mata qul la as'alukum alaihi ajra illa al mawaddata fil qurba. Anan wannan aya ita ma a cikin sura ta Shura. To ya fito da hadisi yake cewa wa akhraja Ibnu Jarir an Abi Dailam qala lamma ji'a bi Ali ibn al-Husayn asiran fa uqima ala daraji Dimashq, qama rajulun Min ahli Sham faqala alhamdulillahi alladhi qatalakum wasta'asalakum.
Na'am. Na'am.
Faqala lahu Ali ibn al-Husayn aqara'ata al-Qur'an?
Na'am.
Qala na'am. Qala aqara'ata alif lam. A nan wurin yake ce mishi kuma hamim, ya kawo irin wato irin su Ali Imran, ya kawo irin su waɗannan rumuz.
Na'am, hurufu tahajji kenan.
Ahsantum, waɗanda mutanen masu tafsiri suke cewa Allahu ya alam bi muradihi bi zalika.
Na'am.
To kaga a can cikin maktal ba mu karanta waɗannan huruf ɗin ba.
Na'am.
Idan masu kallon mu suna iya tunawa ko kawai aya mu karanta.
Na'am.
To a nan bai tsaya a nan ba, sai ce to kuma hal qara'ata, a qara'ata, yake cewa amma qara'ata qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Qala, sai ke cewa na karanta, na'am. Qala, sai ke cewa fa innakum la antum hum.
Na'am.
In ji wannan dattijan yake cewa shin ku ne kuke da alaka da waɗannan ayoyi din?
Na'am.
Qala Zainul Abidin na'am. Yake cewa mu ne muke da wannan, wato mu ne ayan, mu ne waɗanda ayoyin nan suka sauka akan mu.
Na'am.
Yake cewa Jubair Jarir afwan dan daga Abi Dailam yana cewa a lokacin da aka zo da Ali dan Hussein asiran, wato Zainul Abidin kenan, limami na huɗu bayan jerin limaman shari'a bayan manzan Allah, su ne wato jeri na limaman shari'a bayan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Na'am. limaman
Yake cewa a lokacin da aka zo da shi Ali din dan Hussein, wanda ake mishi laƙabi da Zainul Abidin, Zainul madha mutahajjidin, masu yin tahajjud, asiran aka zo da shi wato a matsayin fursuna na yaƙi, a matsayin wato ribatacce wa iyaz billah.
Zainul Abidin, Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yadda muka faɗa jiya, a sarƙoƙi a hannuwansa da kuma wuyansa.
Na'am.
Sai aka ɗora shi akan daraj, akan matattakala ta masallaci, akan masallaci na jami'i na Dimashq, don kowa ya kalle shi cewa shi kowa ne wa iyaz billah, da nufin cin mutunci da nufin cin zarafi da aka yi ma Ahlul Bait alaihi salam. Sai wani mutum daga cikin waɗannan dattijai na Sham, bari mu ce musu dattijan Sham. Ina so in faɗi wannan kissa ne saboda ita ce muka faɗa ji a cikin maktal.
Na'am, maktal, na'am, haka ne.
Yake cewa da wannan tsohon ya tashi yake cewa alhamdulillahi allazi qatalakum wa iyaz billah. Muna yi ma Allah ta'ala godiya, ma'ana yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji, ga Allah wannan wanda ya kashe ku wa iyaz billah, ku Ahlul Bait. Yake ishara zuwa ga Ali Zainal Abidin. Yake cewa kuma wasta asalakum, wato ya halakar da ku.
Na'am.
Sai Ali ibn Husayn yake ce mishi shin ka taɓa karanta Alqur'ani ne? Sai ce sosai, ni kam nake karanta Alqur'ani. Yake cewa ashe baka karanta wannan aya din ba, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba? Ce limaza qara'atu, ma'ana na karanta waɗannan ayoyi din. Yake cewa to ai mu ne qurba din. Sai yake cewa shin wai haƙiƙa ku din ne wanda aya ta sauka akan ku, akan wannan aya ta sauka akan ku? Sai Ali Zainal Abidin yake ce mishi wato na'am mu ne. Nan bakin qit'a din abin da shi mai Ad-Durrul Mansur ya kawo, wanda muke cewa kun ga ai yayi ishara irin da abin da muka faɗa a cikin maktal, illa iyaka na cikin maktal ya fi tsawo, tunda can ya kawo hadda nadamansa, hadda tuban da yayi, hadda kuma bara'ansa da ko kuma tawaye da yayi da su waɗanda suke makasa na al-Imam Hussein da kuma iyalansu al-Imam Hussein. Anan ban so in kawo maganganu da yawa, ga sunan ni har ma na rasa me zan cewa, ko mutane ba sa karanta littattafan nasu ko ya ne abin yake. Gashi nan hadisai dan irin su ƙarƙashin waɗannan ayan, shi Jalaluddin ya kawo irin su inda yake cewa inni tarikum madha fikum athqalain ma in tamassaktum bi lan tadillu ba'di ahaduhuma a'zam min al-akhar. Gashi nan masha Allah Ahlul Baiti, duk dai hadisai ga sunan da yawa suke alaka da Ahlul Bait To ban sani aka yi ba mutane ne ko kuma su karantawa.
suke magana akan matsayin Ahlul Bait.
Yake cewa man abghadana Ahlul Bait fa huwa munafiq. Ga sunan hadisai kai, bari in ce hadisai da yawa. Wallazi nafsi madha nafsi biyadihi la yubghiduna Ahlul Bait rajulun illa adkhalahu Allahu an-nar.
To ya ga wanda ya kashe su?
To ka gani.
Na'am.
To ni ban san bai mutanen ko ba su karantawa ne ko yaya abin yake, ko suna karantawa ba sa ganewa ne, Allahul alim. Na kasa gane yaya al'amarin yake. Amma dai gashi na littafi ne na tafsiri ne na wato me ake cewa Na Jalaluddin Suyuti.
Na'am, wanda sananne ne ga, na'am, ga ɗalibai.
Na'am. Dukkan malaman da suke da alaka da karatu, inda suna da masaniya wacce ke wato mai ake cewa masaniya ta musamman kan tafasir, za su iya sanin shi wannan littafi din. To gashi nan, ban da lokacin zan faɗi dukkan hadisan, gashi nan hadisai sun fi nawa. Ga wanda ke da buƙata yana iya muraji'an shi wannan tafsir din a ƙarƙashin ita wannan ahsantum, ƙarƙashin ita wannan sura ta wannan ayar da makaranta ta kullu as'alukum alaihi ajra ila al-mawaddati fil qurba. Duk mai buƙata na iya koma can, zai ga cewa abin da ke ciki na hadisai da suke da alaka da Ahlul Bait alaihi salam.
To masha Allah, akarmakalla, muna godiya sosai da ansa wannan tambayan. To akarmakalla, an ce ranar da aka zo da kai na Imam Hussein alaihi salam a garin Sham kenan gaban Yazidu, a cikin littafan Shi'a an ce kan Imam Hussein ya karanta Alkur'ani bayan kai ya rabu da gangar jikin shi. To ai kuma kun ga wannan wani abu ne da mutane suna so su ji yadda aka yi. Ko abin nan ya taba zawo, akwai wannan maganan cikin littafan Ahli Sunna, ko kuma a'a, bakin makarantar Ahlul Bait ne?
Eh, wannan kun tuno min da maganan wani malami. Bari in ambace shi da malami. Me yasa na ce zan ambace shi da a matsayin cewa shi malami ne? Saboda yana magana a gidan rediyo da kuma tilfaz. Yana cewa misali su malamai ne, kamar da ta'abirinsa, ma'ana da yanda ya faɗa da lissanin ɗin shi nake magana. Yake cewa su malamai ne, waɗannan abubuwan khurafat ne da 'yan Shi'a kawai suka zo da shi, wa illa babu shi a cikin littattafan sunna inda yake nuna cewa kai na al'imam Hussein ya karanta Alkur'ani a Dimashq. Yake cewa wannan ai kawai daga cikin ƙarairaki ne na wato su Wato waɗanda ake ce musu mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, ko kuma Shi'a bisura me ake cewa amma.
Na makarantar Shi'a.
To ban san baya aka yi bai karanta ba ne, ko ƙarancin bibiyansa ne ko bincikensa. Ya kamata idan baka san abu ba, kada ka mai haddi cewa babu.
Babu shi, na'am.
An gane ko? Wala Allah kai gwargwadon bincikenka baka kai ba, idan ka bai gane maka ba. An gane ko? Tunda ilimi da yawa.
Na'am, yawa gare shi.
Amma kada ka ce misali
Kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa ilimi ya yi ƙasa yawa.
To kusan za mu iya cewa haka ne. Ilimi yana da yawan gaske.
Sosai.
Babu malamin da zai idda in cewa ni yanzu na san komai, komai da komai na sani. Wannan mustahili ne. Wannan yakan koma kawai ga waɗanda suke annabawa ko kuma waɗanda suke Ahlul Bait alaihi salam, ma'asumun daga cikin su. Su Ahlul Bait din kenan. To su za su iya cewa sun san komai. An gane ko? Amma mutum wanda yake mai neman ilimi, wanda yake takassubi, ya je wurin malami ya zauna a karantar da shi, ya dawo gida ya yi muraja'a, to ba zai cewa ba ya san komai da komai. Wannan ma kuskure ne, wannan ma alami ne na jahilci.
Na'am, wato shine tsuran jahilcin ma.
Ka ce ka san komai da Ahsantum. A lokacin da mutum zai iya cewa ya san komai da komai, to a wannan lokacin yake jahili. Saboda babu mutum wanda zai yi wannan idda'i sai waɗanda suke annabawa ko kuma wanda suke wato ma'asumin daga cikin Ahlul Bait alaihi salam.
Salam, na'am.
To abin da sun faɗi a nan shine cewa wannan malamin wanda yake iskali akan cewa waɗannan ababen khurafat ne ko kuma maganganu ne na 'yan Shi'a, cikin littattafansa kawai ya zo. Idan da mutum zai muraja a cikin littattafan mu Ahlus Sunna kamar yadda shi yake cewa, to babu wannan hadisin.
To fa.
To wannan ta sa kuma ce to bari mu gwargwadon binciken mu, gwargwadon wato inda idan mai leƙa mana, mu nuna masa cewa wannan akwai shi a cikin wato mai ake cewa littattafai na 'yan uwa Ahlus Sunna. Saboda iskali ne, har ma tahaddi yayi cewa in har akwai in har akwai a nuna.
Ya ce babu shi, to
To sai muga cewa to da yake mu ko da shi ba muna zama ba ne a nan dan wa mutane difa'i ko abin da ya kamata haka, amma in mun ji abu yayi daidai da abin da muke magana, muka dan tsaya mu bashi amsa, kuma sai mu ci gaba da abin da muke yi. Amma ba wai mun zo mun dan mu mishi ba mai ake cewa mu ta difa'i ya ce mu ma mu faɗa ba, shi ba ne kawo mu a wannan. Mu mun zo mu faɗa haƙiƙan abin da yake shine addini. A tare da ina da littafi wanda yake sanannen littafi mai suna Tarihu Madinatu Dimashq. تصنيف الإمام العالم الحافظ أبي القاسم علي بن الحسن ابن هبة الله ابن عبد الله الشافعي المعروف بابن عساكر، المتوفى 571، الجزء 22، دار الفكر للطباعة والنشر والتوزيع، لبنان. Wannan littafi ne wanda yanzu na yi ta'arifin shi, wato littafi ne na Ibn Asakir.
A cikin zaman makimin ma mun taɓa nuna wani littafi ɗin mai kama da haka na Ibn Asakir. To wannan inda aka buga shi ma Beirut ne.
Beirut ne, na'am.
Kuma tarihi ne wanda yake sananne ga malam.
Na'am. Yana cikin littafan tarihi da
Sosai sosai, gafarta malam. Yana daga cikin littattafan da suke wato sanannu, musamman ka abin da ya shafi wato tarihi kamar yadda kuka faɗa. Sannan kuma wato littafi ne ga duk wani ɗan ahli sunna da yake buƙatan misali ya kafa dalili ko hujja, yakan yi amfani da shi, musamman kamar da shafi hadisai masu yawan gaske. To a cikin wannan littafi din akwai ruwaya ce wacce a ƙarƙashin tarjama, a ƙarƙashin malami sananne wanda ake ce mishi wato Salmata ko kuma Salamata bil haraka wa laysa bisukun, Salamata ibn Kuhail. Shine aka samo ruwayan daga wato wajensa, inda yake karanta mana abin da shi al-Imam Hussein da yake cewa kan al-Imam Hussein ya karanta menene, wato ya karanta aya ta Alqur'ani. Ga abin da yake cewa a nan wurin, wala Allah zama to na karanta. Yake cewa haddasana Abul Hasan Ali ibn al-Musallam, kamar yadda ya rubuta a nan wurin shi. Yake cewa haddasana Abdul Aziz ibn Ahmad, yake cewa anba'ana Tamam ibn Muhammad, yake cewa wa Abu Layth Asad ibn al-Qasim al-Halabi qala, yake cewa anba'ana al-Fadl ibn Ja'far ibn Muhammad at-Tamimi al-Mu'adhdhin, yake cewa haddasna Abul Hasan Muhammad ibn Ahmad al-Asqalani. Yake cewa haddasna Aliyu ibn Harun al-Ansari, haddasna Muhammad ibn Ahmad al-Misri, yake cewa haddasna Salih, haddasna Mu'az ibn Asad al-Harrani. Haddasna Al-Fadl ibn Musa al-Shaybani. Haddasna al-A'amash. Shi kuma A'amash yake cewa haddasna Salamata ibn Madha Kuhail qala ra'aitu ra'asa al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhuma. Kaga wannan yake nuna cewa Ahsantum.
shi ba ɗan Shi'a ba ne.
Ahsantum. Saboda mu mukan ce alaihi salam.
Alaihi salam.
An gane ko? Ra'aitu ra'asal Husaini ibn Ali radiyallahu anhuma ala alqana wa huwa yaqul fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Wannan a cikin Suratul Baqara kenan, aya ta 137, abin da ya zo kenan. Wannan ina faɗin wannan hadisin ne ga wanda yake cewa 'yan Shi'a suna da awan cewa kan al'imam Hussein ya karanta aya daga cikin ayoyi na Alkur'ani. Wannan khurafat ɗin Shi'a ne. Yanzu dai gashi mun bi silsila na rijal waɗanda suka rato.
kuma gashi A cikin ma littafi ne da yake sananne.
Ahsantum. Ban sani ba ko na faɗi shafan takarda. Shafan takarda shine 117. Da shi wannan juzu'i ɗin wanda yake wato juzu'i na 22. Shafan takarda 117. Afuwan, bari duba shekaran da aka buga shi littafin, ta yadda mai rubutu sai ya rubuta ya je ya leka ya gani.
Sai bincika, na'am.
Na'am, an buga shi wannan littafi ne a shekara ta 1415, shekara ta 1415 na hijira, wanda ya daidai da shekara ta 1995 na miladiya. Sauki nan a cikin wannan shafan takarda 117, idan ya zo ƙarƙashin ita wannan ruwaya ta Salama, zai samu shi wannan ruwaya da inda yake cewa ra'aytu ra'asal Hussein, shi kan ya gani.
Shi da kanshi ne ma, ba labari aka ba
kan ne ya gani da kansa yana karanta wannan, yake cewa fasa yakfi kahumullah, wato ku Ahlul Bait da aka yi muku wannan zalunci, da aka yi muku wannan kisa, da aka yi muku wato mai ake cewa wannan aika aika, to Allah ta'ala shine majibincin al'amarin ku, kuma shi zai mai ake cewa shi zai sa ya zama shine wato ya ishe ku. Ma'ana kaman an ce wato isa, ai ko Bahaushe yana da wannan abun, in aka yi mishi abin da bai Ahsantum, ahsantum.
Sai ce Allah ya isa.
In aka yi mishi abin da ke ganin cewa an zalunce sosai, me yake cewa? Sai ce Allah ya isa. To wannan kan shi ga abin da yake karantawa, yake cewa wannan abin da kuka yi mana, to ku san da sanin cewa akwai wanda ke mahalaci komai da komai, wanda ya halice ne halice ku, to shi kaɗai ya ishe ku.
Ya Allah.
Shi kaɗai ya ishe ku. Yanzu ka gashi ko musiban duniya ko Allah tsine, tofin Allah tsine da ake yi ma Banu A cikin duniya, banda tsinuwan mala'iku, banda tsinuwan wato Allah shi akan kansa, banda tsinuwan aljannu, tsinuwan mutane kawai, kai ko tsinuwan yara ƙanana musiba ce gare su.
Banu Umayya. Babba.
An gane ko? Wannan shi kan shi ma wato me ake ce mishi, kifaya ce wacce Allah ta'ala ya ɗauki al'amarin da kansa cewa shi da kansa zai ba Husaini kariya.
Shi da kansa zai nuna wato me ake cewa abin da ya auku da gidan manzon Allah.
Wato duk da yadda suka yi ƙoƙari su dushe, gashi dubban mutane ne suke ziyartar Imam Hussein.
Duk da yadda suka yi ƙoƙarin su yi. Ahsantum, Ahsantum. A gani wannan abun Kun ce dubbai, miliyoyi.
shi kaɗai ma.
Miliyoyi, kuma ba biyan su ake ba. An gane ko?
Kowa kuɗin shi yake sa da kanshi.
Kowa kuɗin sa yake biya Daga wata duniya ya je kai ma al-Imam Hussein Ziyara.
daga wata duniya. ziyara.
Saboda me? Saboda abin cikin zukata ne, ya raya zukata ne. An gane? Su kuma matattu yanzu ka je ka ga wake ziyartar kabarin Yazidu.
Wa ma ya san inda yake?
To, jazakumullahu khairan.
Ban san aka maka labai ko kun san tarihi ya rubuta inda kabarin shi yake.
Astaghfirullah. Bal ma ya zo a cikin waɗansu ruwayoyi, wala Allah mai ishara cewa yanzu ya koma mazbala.
Allah.
An gane ko? Ba ni na faɗa ba, zan faɗa in lokaci ya bani. Wato ya koma mazbal ma mana mazbal, wurin da ake zubar da wato kaman juji, wurin da ake zubar da shara. An gane ko? Yanzu dai muna da wannan mu ce ina ne kabarinsa yake yanzu, sannan ya yake? An gane ko? To amma yanzu ga kabarin Aliyu maza Aliyu, al-Imam Hussein alaihi salam Dan Ali.
Hussein alaihi salam. Wanda duniya ta shaidi cewa ga gurin da yake har yanzu tun wancan shekaru.
Ko kanshin wurin ma ya ishe ka kama ki tashi da kabarinsa, kanshin da ake sa, turaren da ake sawa.
ta'ala ya arzikta mu ziyarar Imam Hussein,
An gane ko? Sauke miniki sun faɗi a nan wurin, wato al-Imam Hussein, Allah da kansa shi yake mishi me shi ya mai da fa'i, kuma shi ya bashi kariya, kuma shi yasa me ake cewa shi yake raya zukata har su fahimci me aka yi mishi na zalunci da iyalansa bayan sun yi shahada. Saboda haka kenan ba ina so ba ne in shiga cikin wato kadiya na ziyara ko abin da ya kamata haka. Ina so da in kawo dalili akan cewa kan al-Imam Hussein ya karanta Alqur'ani da riwaya ta 'yan uwanmu Ahlus sunna, Kamar yadda shi wanda na gani jiya, yana jiya ma ne na gansa yana magana, yana cewa yana ma 'yan shi'a tahaddi, in akwai wannan ruwaya din to a zo a faɗi ita wannan ruwaya din kuma a cikin littattafai na 'yan sunna.
sunna, na'am. To gashi a tarihin Madinatu Dimashqa,
Yanzu dai gashi Allah ya sa Allah ya sa a ce ya gani. Allah ya sa kuma ya rubuta masdarin da muka rubuta muka faɗa mishi, ya je ya yi muraja'a sai ya ga abin da aka rubuta a ciki.
Ko kuma in ma bai gani ba, in ɗaliban shi sun gani to su isar mishi labari.
Ahsantum, ahsantum.
La'alla shi bai ga wurin ba ne.
Ahsantum, lalle akwai buƙatar ya zamanto.
Allah ya amfanar da mu.
Ahsantum.
Insha Allah, muna godiya sosai malam. To akar makalla, sai tambayan mu ta gaba, kasantuwar lokaci yana ta ƙarasowa. An ce Imamu Ali Zainul Abidin alaihi salam sanda ya je Dimashqa ya yi wata hutuba, watan hutuba mai isar da saƙo a gaban Yazidu bin Muawiya. To muna so mu ji hutuban malam ya take.
To wannan khutuba zan karanta malam, khutuba ce kamar yadda muka zanki bayani a khutuba ta Sayyida Zainab, idan kuna iya tunawa. Wato kaga Ahlul Bait akwai su da nizami.
Salamullahi alaiha.
To wai ma in su ba su yi nizami ba, ko in ba su yi tsari ba, ko in ba su iya, wato waye ma zai yi?
Tunda idaran duniya gaba ɗaya Allah ta'ala ya ba su ne.
Gaba ɗaya, ahsantum, Su ne suke da wannan cancanta ɗin. Wato kaga a Kufa, Sayyida Zainab sai ta tsaya ta gaya ma gwamnan Kufa abin da yake ya dace da shi, kuma ta gaya ma 'yan Kufan da suka yi musharaka, suka yi tarayya akan kisan da aka yi musu. A lokacin nan, Allahul alim, ban sani ba kuma bani da awa da na sani. Tana iya yiwa Aliyu Zainal Abidin bai da ƙarfin da zai iya wato magana din a lokacin daidai a Kufa ɗin. Tana yiwa na cikin wannan tsanani na rashin lafiya.
rashin lafiyan da aka ambata kenan.
Amma a lokacin da aka je Sham, ita ma nan wurin ba ta yi shiru ba, sai da Zainab ta yi magana, amma wanda ya gabace ta da magana kuma a daidai wannan lokaci din shine Ali Zainal Abidin.
Ya Allah.
Shi ma nan yayi nasa wato khutuba din, wacce take ba zai ba in karanta ta gaba ɗaya, tunda ba ɗaya bace bai yi, saboda ba majalis ɗaya ba ne ya wannan, ya ga abubuwa da yawa a me ake cewa a Sham.
Amma dai na san akar makalla akwai dai hutuban da ta yi zama shahararra wadda aka sani a abun nan. Na'am.
Ahsantum. To ni zan karanta wata ke ta sawwaka ne, an gane ko? Ba zan iya karanta komai da komai ba. Wannan ya zo a cikin littafi na Khawarizmi, gashi na a gabana, na Maqtal. Shi ya kawo wannan khutba din, ba shi kaɗai ba. Idan mun koma Alkamil, shi ma wanda muka nuna jiya, ya yi mi ya kawo wannan khutba din.
Shi ma yana da wannan khutuba,
Saboda kenan littattafai na tarihi in sun koma a ƙarshen tarjama na Ali Zainal Abidin, za su ga ita wannan khutba din. A nan wurin akwai wato irin abin da shi Yazid ya bada umarni a kai. Wato Yazid ya umarci wani mutum, khatib ne, ya tashi ya hau mimbari ya yi magana a gaban Ahlul Bait alaihimus salam. Wala Allah ya umarce shi ne da nufin dan wato su Ahlul Bait su ji daga abin su ji abin da zai fitowa daga bakin shi wannan khatib, sai ya zamanto in sun ji ran sai ya ɓace ko abin da ya kama da haka. Tana iya yiwuwa Hadafin Yazidu kenan. Kai ma ba ma za mu iya cewa ba tana iya yiwuwa ma, bal ma haka ne.
Na'am.
Tunda shi ba zai abu ba dan Ahlul Baiti alaihim salam su ji daɗi ko su yi farin ciki ko abin da ya kama da haka.
Dan ya na'am.
Sau kenan yayi wannan ne dan ya bakanta musu rai.
Na'am. Na'am. To akar makalla gashi kuna so ku karanta mana kuma ana ce mana lokacin tafiya hutu yayi kenan, in muka dawo sai a nuna mana littafin kuma a karanta mana hutuba.
Sai ya umarci wannan. Na'am. To la ba'as insha Allah. La ba'as insha Allah. La ba'as.
Masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan dai wannan shirin namu yana kayatar da ku kuma ana amfana. Kuma kamar yadda aka saba, insha Allahu nan ne za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo akar makalla zai dora mana da ga inda ya tsaya, sai a kasance tare da mu.
Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Inna lillahi muna ta'aziyyar Husaini abinda ya faru da 'ya'yan Kausar Husaini, su aka yanka a ran Ashura Husaini. Ya Allah ka tsinewa makasan Husaini. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Ambatan Karbala na sa na tunawa Husaini, sai da Imam Hussein an ka tarewa Husaini, filin da ba gida ko na fakewa Husaini, ga zafin sahara ga rana mai tsanani. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini, nan ne Imam Hussein yayi bayani Husaini, ya ce a nan gurin za a kashe.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan za a kasance tare da mu har ƙarshen wannan shiri. Idan ba a manta ba, sunan wannan shiri namu Hasken Shari'a, wanda malam yake mana karatu akan abin da ya faru bayan shahadar Imam Husaini alaihi salam. Kuma malam yana so ya amsa min tambayin da na yi ne akan cewa akwai hutuban da Imam Ali Zainul Abidin ya yi gaban Yazidu bin Muawiya la'anatullahi alaihi, kuma sai lokaci ya mana halin shi. Akar makalla, za mu so ku karanta mana ita wannan hutuba.
Na'am. Wannan khutuba kamar yadda kice ta zo a cikin littattafai na al'ummar musulmi, yan uwan musamman yan uwan Ahlus sunna, kuma mun ma ta zo a cikin littattafan mu.
Na'am. Na'am.
Kusan kwana biyu wala Allah wani ce to kana ta nuna mana littattafai na yan uwa Ahlus sunna, ni ban ga naka ba.
Ni kuma ni abin da ma na so in ce kenan, kamar kun ma kanku alkawari ne ba za ku yi karatu ba sai cikin littafin Ahlus sunna.
Eh, ba alƙawari ne ba. Ba alƙawari ne ba.
Na'am, tunda ai kun san akwai wani lokaci mutum zai na'am alzimuhum bima alzamu bihi anfusahum.
Ahsantum sosai, saboda dai kaman ahsantum, to dai ta wannan nahiya ne muke yawan kawo littattafan su mu faɗi.
Na'am.
Amma babu laifi zaman to kun mu ma mun faɗi a cikin littattafan ɗin namu, domin zaman to wala Allah in yana so ya ga ƙarin bayani shi ma na iya karanta littattafan mu.
Littafanmu, na'am. Waton kuna cewa nan ga littafansu kunne ne, in suna so su ga hakikanin jawabi to su komo littafan ahlal bait.
An gane ko? Ahsantum. To ahsantum, ahsantum. To yanzu ku bayan da kuka yi yanzu wannan ya warkar.
To aka kalla, na'am, insha Allah.
Kusan haka ne kenan abin da kuka yi bayani yanzu ya warkar. Ina tare da littafi mai suna wanda yake wato in dai mutum yana karanta littattafai na abin da ya shafi kisa ko kuma fitawan al'imam Hussein tun daga Makka har zuwa Karbala, har abin da kuma ya faru da Ahlul Bait alaihimus salam, da kuma wato irin rikon da aka kuma kamun da aka yi wasu sai da Zainab da su al'imam Ali har zuwa wato komawansu kenan zuwa garin kakansu Madina.
Na'am. Na'am. Salamullahi alaiha. Ya Allah.
To wannan littafi ya yi ƙoƙari ya rubuto abin da ke cikin littattafai na al'ummar musulmi. To wannan littafi namu ne, amma yanzu in na karanta abin da ke cikin namu lokaci ya bani kuma sai in karanta abin da ke cikin su ma na yan uwa na al'imam, me ake cewa yan uwan mu Ahlus sunna.
Na'am. Maktal na na'am.
Wannan littafi yana da suna Ma'ar Rakbil Husaini min al-Madina, yake cewa ila al-Madina, kaji min al-Madina ila al-Madina.
Na'am. Na'am. Waton tun daga nan sai da ya je kuma ya dawo.
Ahsantum.
Na'am.
To duk abin da ke cikin waɗannan tafiya ta al-Imam Hussein tun daga fitowar shi daga Madina garin kakansa zuwa Makka.
Na'am. Minal Madina, na'am, ilal, na'am.
Ahsantum, ila al-Madina. Mun gane ko?
A saɓanin wancan minal Madina ilal Kufa ko kuma na'am.
Ahsantum, ahsantum. To wannan kaman shi fitawan al-Imam Hussein din daga Madina din tun kafin lokacin aikin hajji yayi har ya zo Makka, nan ma bai samu daman zama ba, har ya fito daga Makka ya zo ina, Zo Iraki, wato Karbala da su Kufa, nan ma abin da ya faru da shi faru da shi.
Na'am. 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 Na'am.
To komawan su Ahlul Bait alaihi salam nashi bayan kisan da aka mishi a Karbala, wato waɗannan kuma bayanai ɗin na abin da ya faru da su a wato saman hanya daga wannan gari, daga wannan zango, kuma duk shi mai wannan littafi ya rubuta, juz'i na 6, wanda suka bashi suna da cewa Arrakabul Husaini.
Na'am. Wannan Ahlul alaihim. Allah Allah. Na'am. Na'am.
An gane ko? Fisham yake cewa a nan wurin, gashi littafin mu ne wannan, ba na wato yan uwanmu ba ne Ahlus sunna. A cikin shi wannan littafi, wanda yake littafi ne wato la ba'as bihi, wato ya rubutu insafan, kuma ya kiyaye amana ta ilimi, ba kamar yadda su yan uwanmu suke yi ba, su ciro mana wani abu su rage mana wani abu, misali sai su ce ga abin da littattafan shi a suka rubuta.
Na'am. Na'am. Ta ilimi, na'am.
A shi sai tsaya ya bi littattafan tarihi, ya ɗauko abin da ke cikin littattafan na tarihi ya rubuta, kuma ya baka masdarin cewa in kana da buƙatan abin da na rubuta ka gani, ka koma a cikin shi littafin tarihin sai ka ga abin da ke rubuce.
Na'am. Na'am. Sai ka je ka yi ta haƙiƙi kenan.
In ma baka same shi ba yanda yake, to kana iya kawo mana ko gyara ne ko bata ko abin da ya kama da haka, sai ni in gyara.
Na'am. Waton shi bai yi iddi'a'in cewa ya fi kowa na'am.
Insafi yayi. Insafi yayi. A nan wurin ruwayan da sun karanta a cikin shi wannan littafi, juz'i na 6, shafi na 190 daidai har zuwa shafin 191 har zuwa shafin 192, ga abin da yake farawa da shi a nan wurin inda ya fara wato karanta ita wannan khutuba din.
Na'am. Mhm.
Umarni ne Yazidu ya ba wani khatib, kamar da nake cewa, ya hau minbari.
Na'am. Mhm.
Wato in ya hau minbari, abin da kawai aikinsa wanda Yazidu ya saka shi wannan khatib din, ya faɗi munanan ayyuka, wa iyaz billah, na al-Imam Hussein da kuma mahaifin al-Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
Wannan shine hadaful asasi, ko in ce ita ce manufa ta farko wacce ita ce wato Yazid yake so ya ji wannan khatib din yayi munanan, yayi batancin wato maganganu, ko in ce yayi maganganu wanda suke mara daɗi na su'ul khulq na ahsantum akan wa?
Na'am, wadda ita ce farko, na'am. Na'am. Na'am, mummunan ɗabi'u kenan.
Akan al-Imam Hussein da kuma mahaifin al-Imam Hussein.
Na'am, wato kamar irin yaƙin da mutanenmu suke yanzu na yaƙin ƙwaƙwalwa, a turo labarai daban-daban kamar yadda aka yaƙi 'yan uwa aka ce sun yi kaza sun yi.
Bari mu tambayi duniya. Kwakwalwa. Ahsantum Malam Mustafa, ahsantum, ahsantum, jazakumullah. Ashe malam ko ka san abin da zan faɗi ne, ina so in faɗi wannan nukuta ne.
Na'am. Na'am, wanda yanzu haka ma akwai wani bidiyo.
Abin da yanzu yake faruwa kenan. Yanzu bari in tambayi al'ummar musulmi na duniya, shin ku fito mana da aibi kwara ɗaya tal na al-Imam Hussein, ku ce ga abin da yi.
Na'am. Na'am.
Ba wai a cikin littattafanmu ba, ku fito da shi a cikin littattafanku, amma da sharaɗi a cire menene, a cire abin da ake ce mishi wato ƙiyayya.
Na'am, to ai da na so in ce muku ai Ibnu Taymiyya shi kuma yayi maganganu.
Ai shi sa nace da sharaɗi ɗin, dan na san abin da ya rubuta akan su.
Na'am. Mhm. Na'am.
A fito mana wato da maganganu na al-Imam Hussein wanda yake cewa ga inda ya batanci, ko kuma na mahaifinsa.
Na'am. Na'am.
Bal ma babu wannan, sai yabo.
Ga duk wani mutum da yake zuciyan shi tana da tsoron Allah.
Sai yabo. In dai ba ana so, in mutum ba yana son ya zamanto yayi abin da ake ce mishi wato san rai ba, ta yaya za ka faɗi Ali da inda ya laifi a cikin littattafan ku?
Na'am.
Mu da ma a cikin littattafan su masumai ne, ba sa aikata laifi. An gane ko?
Na'am.
To wai amma gashi wai waɗannan mutanen zaɓaɓɓu, waɗanda su ne katanga ta manzan Allah, waɗanda su ne harami na manzan Allah, wai gashi yanzu da ya ba da umarni a hau minbari a faɗi wai su, wai a faɗi munanan ayyukansu.
Na'am.
Shi dan ya san da shi da mahaifinsa suna da me? Munanan ayyuka.
Na'am.
Sai yake so su ma aka faɗi nasu munanan ayyukan sai zamanto an tashi a matsayin kunnen doki kenan.
Na'am, wato kamar yadda ake cewa a cikin misali, in mutum ya zan mutumin banza ne sai ya dinga kallon kowa haka yake.
Ahsan, subhanallah, sai dibin gamin kowa ma haka yake.
Kowa haka yake, na'am.
Eh, to irin shi ne wannan, an gane ko?
Mhm. Na'am.
To mene son ka a nan wurin? Wato abin da ku kawo shine cewa wato mutane suna so su faɗi wani abu wanda yake ƙarairaki ne, sai mutane su yi amfani da shi har su mai da shi gaskiya.
Na'am.
Yanzu akwai wasu kafafen yaɗa labarai sai su yi ta faɗin abu a matsayin ƙarya ne, amma kasantuwar maimaitawa da suke ta yau da kullum yau da kullum, su mutane sai su ɗauki wannan abin cewa menene?
Na'am. Na'am. Na'am, gaskiya ne, na'am.
Gaskiya ne. Saboda me? Saboda yawan takrar ɗin da ake yi akai.
Kasantuwar na'am.
Wannan shine hadafin da ya sa shi Yazid ya ba da umarni ga wannan khatib da ya hau minbari ya bayani.
Na'am.
Lokacin da ya hau, fasa'ada al-khatib al-minbara fahamida Allah wa asna alai wa aksara madha wa aksara madha al-waqiyya fi Ali ibn al-Husayn, fi Ali wal Husayn.
Na'am. Na'am.
Ya hau minbari ya yi ma Allah ta'ala godiya da yabo, ya ce mi sai ya fara faɗin waɗansu abubuwa munana akan Ali da kuma ɗansa Al-Husayn.
Na'am.
Kai sai ma ya yi mi Sai kuma ya faranta, ya yaba abubuwa wanda suke masu kyau akan Muawiya da Yazid wa iyaz billah. A lokacin da yake faɗin ababe na yabo ga Yazidu da mahaifinsa Muawiya, a lokacin nan sai shi al-Imamu Aliyu Zainal Abidina sai mai fasaha bihi Aliyu ibn al-Husayn ya dakatar da shi da sauti na me, da sauti wanda yake na izza, ya ce mishi kai, ya isa haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya tsaye da shi wanda yake wato ya ji tsoro har ma ya firgita akan cewa wato me yasa Ali a matsayinsa na mara lafiya ƙarami yanzu a ɗaure kuma ya hana shi magana, alhali ga Amirul Mu'minin ya ba shi umarni ya magana akan abin da shafi Ahlul Bait alaihi salam.
Gashi kuma a ɗaure. Na'am. Da Amiral Mu'minin ta ɓangaren su kenan.
Menene Aliyu bin Hussein yake ce mishi?
Na'am.
Wailak ayyuhal khatib, kai canka tur da irin waɗannan wato maganganu naka, ka hau minbari ka soki Ali da Hassan da ɗansa Husaini, ka yaba Muawiya da me ake ce mishi da Yazidu ɗansa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato ka mai da ƙarya ta koma gaskiya, gaskiya ta koma wa iyaz billah ƙarya, ka mai da fari ya koma baƙi, baƙi ya koma fari, ka mai da sama ta komo ƙasa, ƙasa ta koma sama.
Ma gaske. Na'am. Na'am.
Ba ran da za a yi Muawiya ya zan Ali, ba ran da za a yi Aliyu ya zama za Muawiya, ba yanda za a yi a ce Yazid ya koma Hussein.
Na'am. Ko kusa.
Aslan mustahil. In akwai abin da ke sama da mustahil ba zai yi ba ne ba, ba zai yi ba kuma Hussein ya koma Yazid.
Gaskiya.
Ina Ali, ina Muawiya, ina Hussein, ina Yazidu.
Kamar ina Abu Sufyana, ina manzon Allah.
In har sama da ƙasa za su taɓa haɗewa, ko in ce gabas da yamma za su taɓa haɗewa zaman to to za su iya haɗuwa ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kasantar ba za su taɓa haɗuwa ba, to ba zai yi ba Ali ya zan Muawiya, Muawiya zan Ali, ba zai yi ba ne ba.
To ba zai koyi ba.
Kwata-kwata ƙiyas ma alfarik ne a istilahi na masu karatu na mantiq.
Na'am. Manatiqa. Na'am.
An gane ko? Wato ƙiyas wannan ba abun a kwatanta ba ne. Ƙiyas ma alfarik yani ba ma abun a kwatanta su ba ne ba.
Na'am.
An gane ko? Ban san ba wani rikici, wani tudu, wani gangare shi wannan khatib din ya tashi yana wannan bangano din. Shine al-Imam Ali Zain al-Abidin ya tsaye da shi, ya ce mishi kai, ya isa, kai canka. Yake cewa ishtaraita rida al-makhluq bi sakhatillah, zaka sayan yardan wanda yake wato abokin halitta ne akan yardan wanda yake mahalici.
Na'am. Na'am.
Muna da shi a cikin ko aharari ne, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Al-makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, haka mai hadari ya kawo shi.
Ko ta yaya zaka san yardan wanda yake shi wato halittansa aka yi, mutum ne irin ka dan uwanka, halittacce ne akan wanda yake me ake cewa shi halice ka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'ana kana so Yazidu ya yarda da kai amma baka son Allah ya yarda da kai. Wannan shine abin da yake so bana.
Na'am.
Ma'ana shi wannan khatibu din ya sayi, kamar yanzu ya sayi yardan Yazidu ne, ya fifita yarda ta Yazidu akan yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Zidu akan yardar Allah. Na'am.
Yake ce mishi fatabawwa madha, yake cewa fatabawwa madha maq'adaka minan nar. Yace in ka kai haka to ka san da sani cewa ka ɗauka neman makanka mi mazauna a cikin mi, a cikin wuta wa iyaz billah.
Na'am. A cikin wuta. Na'am. Na'am.
Thumma qala ya Yazid i'zin li hatta as'ad hadhihi al-a'wad. Sai yake cewa ya kai Yazid, wa yake faɗin wannan? Al-Imam Ali alayhi salam yake cewa, Ali Zainal Abidin yake cewa ba ni izini a hau wannan wato katako din, a hau waɗannan wato shika-shikai din a awad.
Ali Zainul Abidin. Na'am. Na'am.
Tunda akan yi ce ne da me ake cewa da shika-shikai, sai a ɗora wani abu sai a hau.
Na'am.
Ka bani izini a hau wannan. Fa atakallam bi kalimat, zan yi magana kalmomi waɗanda suke me ake cewa fihinna lillahi rida wa li haula'i aljalisina madha ajar wa thawab.
Na'am. Na'am.
Zan yi kalmomin da in har na yi su a cikin waɗannan kalmomi da akwai yardan Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah, Allah.
Sannan ma su waɗanda ma suke zaune za su ji waɗannan maganganun nawa, to su ma za su samu lada.
Na'am. Su ma za su samu lada.
Ba ma wai kawai su aika, za ma su samu lada in sun ji waɗannan maganganu ɗin.
Na'am.
Fa aba Yazid, kaga yana tsoro kenan.
Saboda ya san wane ne Ali Zainul Abidin.
Ahsantum. Sai ya kiya, saboda mummunan bawa ne, ya kiya. Ya san abin da zai fito daga wannan baki din, ya san wannan baki din ya fi reza kaifi, ya san bakin Zainul Abidin zai yayyanka duk Banu Umayya gabaki ɗaya, zai faɗi kakanninsa da kakannin kakanninsa ga abin da suka yi wa musulunci.
Na'am. Na'am. Zai yanke ma mutane hujja gaba ɗaya. Na'am.
Yana jin tsoron wannan.
Allah.
Fa aba Yazid. Fa qala an-nas, sai mutane suka ce a'a, dan me zaka hana sai Amirul Mu'minin? Izan lahu liyas'ad, ka bashi dama mana ya je ya hau, miji me zai faɗa.
Na'am.
Yake cewa a nan wurin a lokacin da ya bashi mutane sun wato sun fara samun dajja kamar hayaniya.
Na'am, an matsa cewa sai na'am.
Sai ya bashi me ake cewa sai dole ya je ya yi magana. Kawai sai ya ce to yana iya tashi hau minbari, kai sauko.
Wanda ke akan mimbari. Shi wannan wanda yake cewa Ali ya yi munanan aika, Hussein ya yi munanan aika, aka ce mishi ya sauko.
Sai a canza.
Kuma kaga wannan yardan fa da wa aka yi kenan? Wannan lokacin da mutane suka matsa ne. Suka ce a'a, dole sai ya wannan, dole lalle wannan da yake da magana a bar shi ya hau.
Na'am, ba wai duk da ga muƙaddiman da shi Ali Zainul Abidin ya ce Allah yana da ya yarda da abubuwan da zan
Fihinna lillahi rida wa li ha'ula'i aljalisina ajr wa thawab.
To me zai hana ko na'am.
Abin da suke magana a nan wurin, wato ashe mutane sukan iya taka rawa. Kaga a nan mutane suka matsa wa Yazidu.
Duk da zaman shi jabbarin anid.
duk da Ahsantum, duk da matsayinsa, wato ne yana ganin cewa shine wato shugaba, shi ya kamata yayi, shi ya kamata wato ya ce mutane su yi shiru. Amma tunda su suna so, kaga sai suka motsa, sai suka tayar da hayaniyan cewa a'a, dole a bar wannan wanda yake sai magana, dole a bar shi hawar minbari, mu ji me yake so ya faɗa.
Mu ji me zai faɗa, na'am.
Ka gane? Wato ashe mutane su suke so sai a mulke su da zalunci.
Na'am.
Ashe mutane su suke ba da dama a zalimi ya zo mi ya karya su yanda suke so. Amma da mutane su ce a kai mu fa wannan zaluncin naka da kake mana ya ishe mu haka, mu muna buƙatan adalci ne, dole ya tsorata.
Sosai.
Dole kuma ya sauka, dole ya sallama, dole ya ji abin da mutane suke da buƙata. Yanzu yana faruwa wannan ko a Turai.
Sosai mana.
Misali shugaba idan ya fuskanci misali ƙasashen Turai sun ga cewa wannan yana musu wani abu da ke wata cin zarafi a kasansu ko kuma bai kawo musu wato ci gaba, sai kaga sun fito suna yin mi, suna bore, suna cewa mu ba mu yarda ba.
Da kwali ma za su rubuta a ci ba mu so, shikenan.
Ba ma so shine.
Shikenan.
An gane ko?
Wanda ya faru a duniyar wannan da muke rayuwa.
To musulunci shi ma ya ɗauki yana da wani mataki din. Idan azzalumin sarki yana abin da yake yi, yana kama karya, yana yin mulki ba bisa yadda ya kamata ba, to mutane sukan ɗauki mataki na shari'a. Sukan ɗauki mataki wanda yake shari'a ta yarda da shi.
Kuma ya dace da hankali.
Ya dace da hankali don su nemi mi, don su nemi haƙƙinsu. Yanzu kamar abin da yake faruwa da misali a abin da yake a harkance ta islamiyya, irin rubuce-rubuce da ake ta yi ko kuma a je kotu, kadiba yadda yan wasu ka bi umarni daga mataki zuwa mataki.
Mataki mataki na hankali kuma.
Saboda me? Saboda abu abin da ya kamata. Amma ba a je a yi hauragiya ba, a je a yi barna ko a yi kashe-kashe ko abin da ya kamata haka.
Wadda ita gwamnatin hakan nan ma take so a yi.
Wannan ba karantarwar mu bace ba. Shi an ci bai da hayaniya.
Na'am.
Shi an ci bai da wato soki burutsu. Shi an ci bai da kwaramniya. Shi an ci addini ne na hankali da nizami da bin mataki wanda ya daidai da shari'a da hankali.
Na'am.
Saboda kenan a nan wurin abin da sun faɗi shine cewa idan aka yi maka wani abu, to in har za ka ɗaukar mataki a matsayinka na mai aiki da ilimi, a matsayinka na mai aiki da shari'a, to sai ka koma wajen manzuma ta shari'a ka ga cewa me ta baka umarni akai. Sai ka koma a cikin hankalin ka cewa me ya kamata ka ɗauki mataki akai, ba wai kaifa ma ittafaqa ba ko kuma kaifa ma kana. Ka ɗauki mataki duk yanda kake so ko duk yanda zuciyanka ta raya maka. Wannan ba karantarwa bace ta musulunci. Karantarwar musulunci akwai matakai, musulunci ya rubuta, sai ka koma ka ɗauki wannan matakai ɗin. Kar in shiga cikin me ake cewa hashiya da yawa, bari in dawo akan wannan khutuba ɗin. Ali Zainal Abidin sai ya hau minbari. Da ya hau minbari mutane suka yi shiru, kowa yana so ji me yake Sai ya fara cewa ayyuhan nas, abin da ya fara da shi, ya ku mutane ku saurara ku ji.
Me zai fara faɗa, na'am.
Kowa ya shiru, ga yaro ƙarami kuma da magana masha Allah, bakin shi kamar ya fi shi me ake cewa wato bakinsa, maganarsa.
Wato fasahan shi ta yi shekarun shi.
Ahsantum.
Na'am.
Ayyuhan nas, u'tina sitta wa fuddilna bi sab'i. An ba mu abubuwa guda shidda, sannan kuma an fifita mu da wasu abubuwa guda bakwai.
Na'am.
To kaga a nan wato da ya ce an ba su abubuwa guda shidda, za mu ji menene, sannan menene aka ba su guda bakwai wanda da shi ne suka fi sauran mutane.
Na'am.
U'tina al-ilm, wato u'tina al-ilmu, an ba mu mi ilimi, Wal hilm, an ba mu juriya.
Ilimi.
Al-hilm sama yake da asabar.
Asabar. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wato ba zai iya mutum zama mai haƙuri amma bai da juriya.
Na'am.
Wato juriya a cutar da kai, a cutar da kai, amma ka jure.
Kuma mutum ya jure. Na'am.
An gane ko? To an ba mu ilimi, an ba mu juriya, an ba mu kuma me rangwame, samaha.
Na'am.
An ba mu fasaha.
Na'am.
Gashi zai magana kanta. An ba mu kuma shaja'a.
Jarunta.
Jarunta. Banda haka nan kuma an ba mu mahabba. Al-ilm ɗaya, al-hilm biyu, as-samaha uku, al-fasaha huɗu, ash-shaja'a biyar, al-mahabba shidda, fi qulubil mu'minin.
Na'am.
Kaji da yake dan gida ne.
Na'am.
Da ya ce an ba su mahabba, amma a cikin zukatan wa aka ba da wannan mahabba din?
Sai mu'minai.
Sai cikin zukatan mu'mine.
Na'am.
Mun karanta yanzu nan a cikin wato Tarikh Dimashq, cewa ba kowa yake son Ahlul Bait ba sai wanda yake mumini.
Na'am. Mu'mini, na'am.
Wanda yake munafiki ko wanda yake wato Allah ta'ala zai fushi da shi, bayan za a yi so ahlul bait alaihi wasallam.
Bai so ahlul bait.
To shine a nan kaga shi ma kawo a nan wurin ke cewa an ba mu wato mutane da su so mu a cikin zukatansu, amma wanda irin mutane?
Na'am.
Waɗanda suke muminai.
Masu imani. Na'am.
Yake cewa sannan an fifita mu da wasu abubuwa su ma guda bakwai. Wa faddalna bi anna minna an-nabiyil mukhtar.
Sallallahu ta'ala alaihi wa
Tun daga nan fa ya kashe, ya gama da Yazidu. Tun daga nan ya gama da Yazidu.
Na'am.
Cewa ya an farlanta mu, an fifita mu da waɗansu abubuwa guda bakwai. Na farko shine cewa a cikinmu ne, daga gare mu ne wannan annabin fiyayyen kowa ya fito.
Dan gatan Allah.
Kai in ka isa ka ce mana, kai in ka isa kai Yazidu ka ce mana kai ma daga cikin ku ne aka fitar da annabi.
Ba zai yi ba.
Ba fa zai yi ba a nan wurin. Duk san ka da Yazidu, duk san ka da Muawiya, duk san ka da Abu Sufyan, ba yanda za a kace daidai suke da manzan Allah.
Babu.
Nan Ali Zainal Abidin ke ce mishi wato mu a cikin mu ne manzan Allah wanda kai albarkacin sa kake ci.
Na'am.
Albarkacin sa kake cewa kai musulmi ne.
Da shi ne kuke iddi'a'in.
Da shi ne kuke takama. To mu namu ne wannan. A cikin mu aka zabo, a cikin mu ya fito.
Na'am.
Kai kuma in ka saka ce kai ma a cikin ku ya fito. Bayan da za ya fito wannan magana din.
Na'am.
Yake cewa bi anna minna an-nabiy al-mukhtar Muhammad, yake cewa Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa minna as-siddiq. As-siddiq ana wurin shine wato Ali ibn Abi Talib.
Karamallahu wajhahu.
An gane ko?
Na'am.
Anan yake cewa a cikin aka fitar da me aka samu da Siddiq.
Na'am.
Saboda shine Ali.
Na'am.
Ya zo a cikin wata ruwayoyi na 'yan uwan ahli sunna. In ka koma littattafai irin su wato abin da ake ce mishi shi wato wannan tarihu Madinatu Dimashq, irin su Nurul Absar, irin su wato littattafai na me ake cewa na 'yan uwan ahli sunna, irin su tarihul khulafa.
Na'am.
Wanda muka yi isharar shi a cikin zamanin su gabata.
Na Suyudi, na'am.
Akan ce ma Ali shine wato Siddiq, akan ce mata wato shine wannan Zunnurain ɗin, shine Faruk, saboda ya zo da hadisai masu yawa. Wannan yana nan, ba na so in shiga cikin juz'iyyat ba ne ba. Yake cewa minna Siddiq wa minna Tayyar, Jafar Tayyar.
Na'am.
Wanda shi an fifille masa hannaye ne a yaƙi. Manzon Allah ya mishi bishara cewa a aljanna kai za a maka fuka-fukai ne ka tashi da su kai yawo da inda kake so a cikin aljanna.
Ya Allah.
Sai aka samu shi Jafar maza at-Tayyar.
At-Tayyar.
Har muna ma da sallah a cikin tafan mu ta Jafar Tayyar.
At-Tayyar, na'am.
Wa minna Asadullah, muna da a cikin mu akwai mi? Akwai Asad, shine Hamza.
Na'am.
Kada ka manta sayyidina Hamza duk cikin mu ne Zainal Abidin. Yake cewa wa Asad Rasul, shine wato Asad Rasul.
Na'am.
An gane ku. Wa minna sayyida nisa'il alamin.
Salamullahi alaiha.
A cikin mu ne aka fito da mi? Da sayyidatu nisa'il alamin Az-Zahra. Ka gaya mana cikin ku Yazidawa, ku Bani Umayya, kuna da irin Zahra, kuna da irin sai me ake sayyid shuhada sayyidina Hamza, kuna da irin Ali bin Abi Talib, kuna da manzan Allah, ba kwa da su, ba kwa da Jafar Tayyar, duk namu ne wannan.
Na'am.
Wani ku ashe tarihin kuma wato me ake cewa, ku ashe silsilan gidan kuma ba kwata kwata ba irin silsilan gidanmu ba ne ba.
Na'am.
Duk mutanen kirki gidanmu ya haɗu, gidanmu suka taru, gidanmu suka haɗu, me ake cewa mu daga gidanmu yake.
Na'am.
Zainal Abidin ke gayawa Yazidu kuma gaban kowa, kowa na ji, kamar yadda sai da Zainab ta dinga yin khutuba a Kufa.
gaban Ubaidullah, na'am.
Wa minna sayyidatu nisa'il alamin, yake cewa Fatimatul Batul. Wa minna sibta hadhihi al-umma wa sayyida shabab ahli aljanna. A cikin mu ne kai adami adda wato shugabanni na samarin aljanna su ne Alhassan wal Hussein.
Na'am.
Kai, wannan abu yayi sosai, wannan magana tayi, wannan khutuba tayi ta Ali Zainal Abidin. Yake cewa faman arafani faqad arafani, wa man lam ya'rifni madha anba'atuhu bimadha bihasab bimadha bihasbi wa nasabi. Wanda ya san ni yanzu ya riga ya san kowa ne, dama akwai wanda sun san ni kowa ne a cikin ku. Wanda kuma bai san ni ba yanzu, waɗannan dangantaka ɗin da na faɗa da irin waɗannan matsayin da na faɗa, ta nan zai iya sanin ni ko ɗan wane ne.
Na'am.
To mu ne aka yi ma wannan kisa ɗin, mu ne aka ɗauro da sarƙoƙi, mu ne aka saka mana wato sarƙa ta ƙarafuna a wuya, mu ne aka wato ɗora mu akan saman dawaki babu sirdi, mu ne aka yi ma wato me ake cewa aka ɗora mu akan wannan daraja, akan wannan matattakala, mutane suna mana dariya, mu ne ake kiɗa ana kaɗa wato ganga, an ɗaura ƙyallaye a garuruwa a matsayin cewa yanzu wai mu ne muka yi ma shugaba tawaye.
Ana murna.
Mu fa ne waɗannan mutanen. Shin ku al'umman da kuke zaune kuke jin abin da nake faɗa, a ku koma ma wato dama'ir ɗinku, ku koma wa zukatanku. Shin mu ya cancanta a yi wa biyayya in dai da sunan addinin musulunci za a yi magana, ko kuwa Waɗanda suka kashe mu, waɗanda suka kashe wato iyayenmu, waɗanda suka ƙi mu tun asalin ƙiyayyansu tana tare da mu, gidanmu ne, su ya kamata a yi biyayya.
Na'am.
Wane ne musulunci? Wane gida ne musulunci mishi wahayi? Mu ne gidanmu ake ma wahayi, mu ne Allah ya zaɓa, mu ne Allah ya ce me ake cewa ai mana biyayya, ba ku ba. Saboda kenan jagorancin al'umma mu ne muka cancanta da shi, ba Yazidu ba.
Na'am.
Ina Yazidu, ina shari'ar musulunci? Bauna shase.
Gaskiya.
Ina Yazidu, ina shari'ar musulunci? Ya za a haɗa Yazidu ya ce ya jagoranci al'ummar musulmi? Wannan ina magana fa ba a cikin, ba wai muna faɗin kawai abin da ke cikin littafin, zan faɗi yanzu a cikin littafin mu ne mai action na yan uwan Ahlus sunna.
Na'am.
Yake cewa ana Ibnu madha, ana Ibnu Makka wa madha wa Mina.
Na'am.
Ana Ibnu madha Zamzam wa Safa.
Na'am.
Ana Ibnu man hamala zaka bi atraf madha ar-rada.
Na'am.
Ana Ibnu khair man madha i'tazar wartada. Ana Ibnu khair man madha inta'ala واحتفى. أنا ابن خير من طاف وسعى. أنا ابن خير من حج وماذا ولبى. أنا ابن من حمل على البراق في الهواء.
Na'am.
أنا ابن من أسري به من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.
Aksa.
فسبحان من ماذا من أسري من أسرى.
Na'am.
أنا ابن من بلغ به جبرائيل إلى سدرة المنتهى.
Na'am.
أنا ابن من دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى.
Ajin.
أنا كي فتدلى فكان من ربه قاب قوسين أو أدنى. أبن ديكاو أنا ورن.
Na'am.
أنا ابن ماذا من صلى بملائكة السماء.
Na'am.
Maganganun da ya zanki kawo su, ya zanki kawo su ne wato ɗaya bayan ɗaya, yanda suke cikin, yanda suke mai ake cewa shiga a cikin zukatan mutane.
Na'am. Zukatan na'am.
Ya dinga cewa ana kaza, yake cewa ana ibn maza man'u maza man'uhiya ilaihi aljalil ma auha.
Na'am.
Ana ibn Muhammad al-Mustafa. Yake cewa ana ibn Ali al-Murtada.
Sallallahu ta'ala alaihi.
Ana ibn maza man durima maza kharatim al-khalq hatta qalu la ilaha illa Allah.
Ah.
Subhanallah. Ga ta nan khutba din mai yawa, masha Allah. In ta ce zan karanta a cikin maktala yanzu, wala Allah bari in karanta abin da na karanta a baya.
Na'am, gashi ana ce mana ma minti 4 ne ke mana saura.
Lokaci ya mune. To ayi haƙuri, amma khutban tana da daɗin karantawa.
Na'am. Na'am. Sosai.
Saboda me? Ana kaza, ana kaza, ma'ana ni dan wane ne, ni ne dan wanda yake kaza.
Na'am.
Bari in fara inda yake cewa ni ne dan wanda aka haifa, me ake cewa ni dan Makka ne, ardul wahyi. Ni dan Makka da ina ne wanda yake wato kai da komo ne a Safa da Marwa.
Na'am.
Ni ne dan wanda yake wato me ake cewa wanda ya gina rijiya ta Zamzam.
Na'am.
Ni ne yake cewa wanda yake ya ɗauki wato me ake cewa ya kawo shari'a yanda ya kamata a gudanar da me ake ce mashi wato shari'a irin kaman khumusi da zakka da abin da ya kamata ka nan zakka ya kawo.
Na'am.
Yake cewa ni ne fiyayyen wanda yake wato ake koma masa.
Na'am.
An gane ko? Fiyayyen kuma wanda ya ɗaura me ake cewa wato bargo wanda yake na musamman.
Na'am.
Yake cewa ni ne kuma ni ne dan wanda yake kuma ake cewa wato ya kawar da kafirai daga doron ƙasa. Ni ne dan wanda ya yi ɗawafi da sa'ayi da ɗawafi.
Na'am.
Ni ne yake cewa dan wanda ya yi hajji kuma ya ce labbaik Allahumma labbaik.
Na'am. Malabai.
Yake cewa ni ne dan wanda yake wato me ake cewa an ɗauke shi akan wato buraq.
Na'am.
Ni ne a buraq a ina? A sararin samaniya, akan a cikin iska.
Na'am.
Yake cewa ni ne dan wanda aka yi wato Isra'i da Mi'raji da shi daga Masjidil Haram, wato daga wannan Masjidil Haram na Makka kenan har zuwa Masjidil Aqsa.
Makka, na'am. Aqsa, na'am.
Yake cewa kai tsarki ya tabbata ga wannan wanda ya Isra'i da wanda yake kakana. Yake cewa kai, yake cewa ni ne dan wanda yake wato Jabra'il ya tafi da shi har zuwa ina, har zuwa wato magarya ta tuƙe.
Na'am. Na'am.
An gane ko? Yake cewa ni ne dan wanda yake wato dan wanda yake tsakanin shi da Ubangiji babu wani wasita, hatta mala'ika al-muqarrabun sai suka ce to mu daga nan za mu tsaya, mu daga nan kawai ne, nan ne matsayin mu, kai da kake wato sama da mu wuce.
Wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Na'am.
Shine manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To ni dan wannan manzan Allah ne.
Salamullahi.
Kai ni ne wanda mala'ikun sama suke ma wato ni dan wanda mala'ikun sama suke mishi sallama ne, suke mishi salati da me ake cewa shine manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am.
Ni ne dan Muhammadul Mustafa. Sai da ya fito fili kada ce to wane ne wancan mai sifofi din? Shine Muhammadul Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam, shine Rasulullah, shine khatamul anbiya, shine cikamakin annabawa.
Sallallahu ta'ala alaihi.
To ni dan wannan ne, mu ne kuka yi ma wannan aika aika din.
Na'am.
Daga nan da ya faɗi shine dan manzo Allah, kuma sai dawo kan ni ne dan Ali.
Dan wanda yake yayi kaza, dan wanda ya kashe kafirai har sai suka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Sallallahu.
Ni waɗannan matsayi ka ban san ba al'umma ko karantawa ne ba, sai abin yakan ɗaure min kai sosan gaske. Wato irin waɗannan ababe sai su shiru su ƙyale su ki faɗi.
Wanda ya kamata ko a faɗa ma al'umma ne ta sani. Na'am.
Wanda to bari an ci mana lokaci yayi, amma zan so in karanta, wato abin yana da yawa sosai. In mutum yana da buƙata yana aiko me ake cewa maqtal na al-Imam Hussein cikin shi Khawarizmi, juz'i na farko, juz'i na biyu, shafe na 163 a littafin da muka yi ishara, zai samu ita wannan khutuba din. Amma abin yana nan gashi nan: ya Asubuddin, Nurul Mujahidin, Zainul Abidin, Tajul Bakka'in, wa asbar sabirin, wa afdal qa'imin min ali Yasin, rasul rabbil alamin, ana ibn al muayyid bi Jibril المؤيد بجبرائيل والمنصور بماذا؟ بميكائيل، أنا ابن المحامي عن حرم المسلمين، قاتل الناكثين والقاسطين والمارقين والمجاهد ماذا؟ أعداء الناصبين، وأفخر من مشى من قريش أجمعين، وأول من أجاب واستجاب لله سبحانه وتعالى. Wannan duk ina daga cikin wato abubuwan da shi Zainul Abidin ya faɗa a fadan Yazidu dan Muawiya, wacce take a birnin Sham, wadda ya je ya faɗa abin da yake so ya faɗa na ƙaulan baliga, wanda yake magana ta izza, wanda ba wanda ya sai wannan magana din sai shi.
Abubuwan da shi ya faɗi To akar makalla, mukan so mu ji ƙarshen hutuban yadda ya kasance, amma dai lokaci bai ba mu dama ba. Ban san ba in ba haƙuri za mu yi ba, zuwa wani lokaci sai a faɗa mana me natijan hutuban.
Eh, hutuban nan tana da wannan sosai, akwai buƙatar zamanto.
Na'am, insha Allah zai kasance zama na gaba kenan insha Allah.
Ana Ibnu bud'atur rasul aw bad'atur rasul.
Insha Allah. Muna godiya sosai akar lokaci ya mana halin shi.
To, ba lokaci, amma Amma al'umma su yi mana insafi, ma'ana su yi mana adalci. Ahlul Bait ba a haɗa su da waɗansu mutane. Kamar yadda shi wannan ya faɗa na je cewa gaskiya in dai mutum zai addini ne ya aji san rai, to zai yi tashayyu kamar yadda ya faɗa shi da bakinsa.
Na'am, muna godiya sosai akramakallah, Allah ya saka da alkhairi.
Afwan.
To masha Allahu, masu kallon mu, kun dai ji yadda karatunmu ya kasance, duk da malam bai kai ga natijan da yake so ya kai gare ta ba, amma kuma lokaci ya mana halin shi. Da fatan za a kasance tare da mu gobe domin a ji ci gaban wannan karatu. Kuma kamar yadda aka saba, insha Allahu za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda za mu buɗe waya ku ba da naku gudunmuwa, sai a kasance tare da mu.
In za ku kurɓi ruwan sanyi, ku tuno da ni, in ji Maulana.
In za ku kurɓi ruwan sanyi, ku tuno da ni, in ji Maulana.
Imam Hussein da kansa ya yi roƙon kushi ato Ali, in za ku kurɓi ruwan sanyi, ku tuno ƙishirwar nan da ya yi, ku tuna da yaƙin nan da ya yi, yaƙi da tsinannun bayi a cikin ƙishirwa mai nauyi, a cikin sahara da rairayi, rana da zafi ba sanyi. Mu tuno Hussein bin Ali in za mu tsotsi ruwan sanyi.
In za ku kurɓi ruwan sanyi, ku tuno da ni, in ji Maulana.
Inda ya ku har za mu tuno shi ranar kiyama, kakan shi da Imam Aliyu da innar shi su tuna da mu alfarmar shi, su sha da mu kuma domin shi daga korama ɗin kakan shi. Balle Hussein da bakin shi ya roƙi dukkan mai san shi, duk sanda zai kurɓi ruwa shi ya tuno ƙishirwan nan tashi da ya sha da duk ‘ya'yayen shi.
In za ku.